Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Captain Abbas, wanda marubuciya Salma MD ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Tima kam bata kula shi ba har suka isa gida. Tana sauka ta yi jifa da jakar hannunta wanda yarinyar ta bata ta shige ciki abinta. Shi ne da kansa ya kwaso dukkan bags na shopping ɗin ya shigar mata shi ciki don bai san matsalarta ba. Bai taɓa zaton batun yarinyar nan zai sa ta yin hakan ba, don shi bai ma sa ta a ka ba. Da yake dab da magrib suka dawo, sai bai bi ta kanta ba, kawai ya yi alwala ya wuce masallaci. Sai da ya yi isha'i kafin ya dawo gidan. A nan ya tarar da ita zaune a falo ta yi tagumi. Yana shirin zuwa ya ji dalilin tagumin, sai ya jiyo ƙarar ɗayar wayarsa a ɗaki. Wucewa ya kawai ya ɗauki wayar, sai ya ga new number. Da yake ya san hakan na iya faruwa a kowane lokaci saboda yanayin aikinsa, shi ya sa bai tsaya wani tunani ba ya ɗaga wayar. Muryar mace ya ji tana faɗin, "Yallaɓai, Lisa ce, da fatan kun isa lafiya, ya su mommy da baby?" Ajiyar numfashi ya sauke a hankali sannan ya furta, "Kowa lafiya," ya ce da ita a taƙaice. Sai ta sake yi masa godiya once again, ta kuma yi requesting yardarsa a kan su rinƙa gaisawa time to time. Ya ce ba matsala. Daga nan suka yi sallama tare da saƙon gaida mata baby sister, ya ce okay, za ta ji. Daga nan ya fito da wayar a hannunsa ya dawo kusa da ita ya zauna. Remote ya ɗauka yana canza channel ya ce da ita, "Lisa na gaida ki." Kamar jira take yi kawai sai ta sanya masa kuka da ita kanta ba za ta faɗi dalilin yin shi ba. Abu ɗaya ne ya tsaya mata a rai, shi ne yadda ta ga sun sa hannu da yarinyar. Yadda ya ga sun sha hannu da yarinyar, abin ya kasa barin ranta. To ta yaya ma za ta iya manta sunanta bayan ƙunci da takaicin da ta haddasa mata a zuciya, shi ne har da kiransa. Abbas kam jin ta sanya kuka ya sa shi juyowa, da mamaki ya kalle ta ya ce, "Me kuma aka yi miki?" Ya tambaye ta cike da mamaki. Tima kam ba ta ce da shi uffam ba, sai ta ci gaba da rera kukanta. Ko da ya yi ƙoƙarin zuwa kusa da ita sai ta matsa da sauri tana faɗin, Ni ba na amsawa, kar ta sake cewa tana gaishe ni, kuma sai na faɗa ka da Umma. Tunda kan kowa ma taɓa jikinsu kake yi, har wanda baka sani, har shaking hand kake yi da su. Sai yanzu ya gano asalin manufar fushinta tun na ɗazun da bai ma kawo hakan a ranshi ba. Duk da ya san saurin fushinta, amma bai zaci har haka za ta ja abun ba. Murmushi ne ya ƙwace masa, a ransa ya ce, "Jealousy." Murmushin da ya yi sai ya ƙara tunzura ta, ta ƙara sautin kukanta a kan na da. Abbas ma sai ya matso kusa da ita ya fara lallashinta, amma sam ta ƙi sauraron sa. Sai sake cewa take yi ita sai ta haɗa shi da Umma. Abbas kam sai ya ce, "To shi kenan, na yarda, ki je ki faɗa mata, amma fa kar ki manta ki faɗa har da naki. Duk abin da nake yi miki ai ba su kaɗai nake taɓawa ba, har da ke." Tana jin haka ta kwanto jikinsa ta riƙe hannun rigarsa da kyau tamkar ya ce mata zai gudu ne. Abin tausayi ta ci gaba da rero kukanta a jikinsa. Cikin kukan take faɗin, "Ai ni matarka ce, kuma ita waccan ɗin ai ban san ta ba." Kafin ka ce kwabo har ta jiƙa masa gefen riga jagab da ruwan hawaye. A hankali ya kai hannayensa ya rungumo ta da kyau a jikin shi yana faɗin, "Sorry, I'm so sorry, kin ji? Ba zan sake ba tunda ba kya so, kin ji?" Sosai ya jinjina wa kishin nata, sai da ya ga ta fara rage kukan sannan ya ci gaba da lallashin nata a hankali har ta nutsu, amma ba ta daina ajiyar zuciya ba. Shi ma sai ya sake rungumo ta sosai har bacci ya ɗauke ta. Ganin da ya yi baccinta ya yi nisa ne ya sa shi maida ta ɗaki ya kwantar da ita. Washegari da safe ma da ta tashi sai take jin babu daɗi har a ranta. Amma sai ta daure ta yi duk abubuwan da ke gabanta ta gama. Tare suka yi breakfast, kuma a wurin ma babu wata maganar kirki da ta shiga tsakaninsu har suka tashi a wurin. Har zuwa yamma maganar tsakaninsu ba ta yi yawa ba. Don tsakaninta da Allah take jin haushinsa, ita shi take jin haushinsa. Shi kuwa sai ya rinƙa binta a yadda take so ɗin, bai takura ta a kan komai ba. Dama abinci ne damuwar, kuma da kanta ma tana ci ba sai ya yi magana ba. Dare kuwa da ta zo bacci a ɗakinsa sai ta juya masa baya ta tafi can ƙarshen gado ta duƙunƙune wuri guda. Yana kallon ta amma bai kula ta ba sai da ya gama abin da yake yi gaba ɗaya sannan ya hauro gadon ya janyo ta jikinsa.
Kokawar ƙwatar kanta ta fara sai ya sarƙe ta da ƙafafuwansa ta kasa motsawa. A hankali ya ce da ita, fushi kike yi da ni ko kuma kishi? Sai ta ce ni ka bar ni yaya ba na so. Ta ce da shi, to ai ni ina so kuma ke ma ƙarya kike yi kina so. Kin manta ranar da kike wuni a gidan Umma da kika kira ni har da cewa yaushe zan zo in ɗauke ki mu dawo gidanmu? Ai na san kewata kike yi a lokacin kuma abin da kike kenan kike so. Ya ƙarasa maganar. Tima kam kukan shagwaɓa ta sanya inda cikin kukan ta ce ni ba wani ba haka ba ne. Na ji to ba hakan ba ne amma ai na ji abin da kika ce da Hanna jiya da safe. Ko sai na maimaita kafin ki yarda? Rintse idanu ta yi da ƙarfi tana tunano yadda suka yi da Hanna a jiya. Hakan ma yana bathroom ne lokacin da Hannan ta kira take mata tsiyar wai ta tashi bata ganta ba ina ta shiga. Ina gida mana irin a tsare ɗin nan. Hanna kuwa ta ce wane gida kenan bayan ban gan ki ba? To ina gida wurin mijina abin da kike so ki ji kenan ina kam. Haka ta ce da Hanna a ɗan hasale. Hanna kuwa take sai ta wani kwashe da dariya ta ce ai dama na gaya miki yaya ba zai bari ki kwana ba. Kika ƙi yadda. Yanzu waye maƙaryaci tsakaninmu? Sima sai ta ce ke dai kika sani ni ai ban ga laifin shi ba ƙauna ce ke sa hakan. Kin sani kuma ma ai kin ga ladan nan ɗin ya fi na can so a bar mu mu huta please. Kiran naki ya yi sassafe madam. Hanna tana dariya ta ce i ai kuwa na ga ƙauna a nan ba ƙarya. Iya abin da suka yi da Hanna kenan kuma wannan ɗin ma duk bata yi zaton ya ji ta ba ashe ya ji. Shiru ta yi bata sake masa magana ba, shi kuwa da ya ga hakan sai ya sake faɗin wato kina min buƙulu ne don na yi kasuwa. Na samu wacce za ta so ni ko? Ke ba ki ga ba ni da kowa mai so na ba ne ba kya tausayi na ko? Hawayenta ta goge da ke saukowa kaɗan-kaɗan sannan ta ɗaura hannunta kan nashi sai ya ci gaba da faɗin ni ma ai ina so a so ni ko laifi ne don na samu wacce za ta so ni? Kamar an matsi bakinta ta ce ai kana da shi ba sai ita ba ce za ta so ka. Shi ma sai ya ce ni ai ban san kowa ba to in ke kin sani gaya min na ji.
Tima sai ta ce ga su Daddy, ga Hanna da su Umma ga ni ma. Ta ƙara shaidar in'ina cewa okay da gaske ke ma kina so na amma ai ban taɓa ji kin gaya min ba. Wannan kuwa na san kullum sai ta ce min I love you sweetheart. Kuma ba za ta na min rashin ji ba.
Da sauri ta ce ai ni ma zan na faɗa maka kuma zan daina rashin jin ni dai ba na so tana kiran ka a waya. In ba kya so to ta fara faɗa tun yanzu in ji. Ko kin iya? Ranar dai na ji da ina miki wannan abun nan kamar kin ce min yaya I love you. Amma ban san ko da gaske ba ne ko kuma kawai kunnuwana ne. Ba ta yi tunanin wani abun daban yake nufi ba don haka a ranta sai ta ce masa da kana yi min me? Bai yi magana ba sai kawai ya kai hannun shi.
Da sauri ta riƙe hannun shi da kyau tare da kiran sunan shi cikin shagwaɓa.
Kai ta jijjiga masa ta ce tsoro nake ji ni yaya.
Washegari da ta tashi sai ta nemi fushin ta rasa gaba ɗaya. Yau kam bayan sun idar da sallar asuba bai bar ta ta yi bacci ba ya sa ta a gaba suka yi karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan ya musu addu'o'i. Sai da suka gama komai kafin ta sake komawa ta kwanta idanuwanta a kan hoton shi tana kallo tana murmushi ta ce, yaya wai don Allah yaushe za mu sake komawa in je in ga Nasrin ne? Babu rana, ya ce da ita kawai a taƙaice. Sai ta miƙe zaune a zabure ta ce haba yaya don Allah ni fa ina son in ganta ne kawai. Ba za dai a je ɗin ba ko ma mene ne. Ya ce da ita yana shirin shiga bayi. Ƙunƙuni ta yi ƙasa-ƙasa ta ce mutum sai rowa don ma ba ‘yarka ba ce. Sai ta murguɗa baki a fili kuwa ta ce masa ai ni ma na roƙi Allah ya ba ni nawa in huta da rowa. Ta ɗan ɗaga murya don ya kusan shigewa ciki. Sai shi ma ya sake faɗin da ya fi miki ai. Yana faɗin haka ya shige bayi. Tima sai ta dawo da kallonta kan hotonsa da ke sama tana murmushi kuma. Wani sabon so da ƙaunarsa ke ratsa dukkan gaɓoɓi, zuciya da gangar jikinta. Tuno abin da ya faru tsakaninsu jiya sai ta yi saurin rintse idanu ta juya baya. Yanzun kam tana jin ba za ta iya bari wata banza ta zo ta ƙwace mata miji ba. Tana ji tana gani ba. Ai in dai biyayya ne ita ma ta iya shi babu abin da bata sani ba da ya danganci zaman aure. Kawai dai halin yayan ne yake sa ta yi masa wasu abubuwan kuma wani lokaci sai ta ji ba za ta iya daina masa rashin jin ba. Amma yanzu dole za ta tashi tsaye domin ganin ta katange tsakanin mijinta da dukkan wasu mata musamman masu sharri.
Marasa alkhairi a tare da su. Ji take yi ba ma za ta iya rintse ido ta buɗe ta juri ganin Yaya da wata macen ba. Ko ma ba don su ba, ko don ta gyara rayuwar aurenta da kyau, ta kuma nemi aljannarta. Duk rayuwar da take yi a har yanzu rayuwa ce kalan wanda ta yi shi a gidan Mahmud. Ba ta canza ba, bambancin kawai shi Mahmud ba ya tilasta ta yin abu. Sannan komai ta ce tana so ba ya hana ta yi, ba ya ƙin sayo mata duk abin da ta ce tana so. Ba ya mata tsawa ko ihu, amma duk ta san hakan dama tun a can asali ba halayyarsa ba ce, ba shi da fitina shi tun asali. Hakan ne ma ya sa ta saki jiki da shi sosai har suke yin wasu abubuwa tare, su yi wanka, cin abinci, kwana tare da komai ma. Tun aurenta da Mahmud ba su taɓa raba makwanci ba, sai dai shi bai taɓa kusantar ta ba har ya koma ga mahaliccinsa. Wani lokacin ne dai yakan ɗan romancing ɗinta, amma ba sosai ba shi ma, don za ta iya ƙirga sau nawa hakan ya faru. Iya abin da ke tsakaninsu da shi kenan. Now what Mahmud ya rasu ta dawo mallakin wani daban kuwa, wanin ma irin yayanta Muhammad Abbas. So dole ne sai ta sauya. Don kowane tsuntsu da kalar kukansa. Tana son mijinta kuma tana son zama da shi, tana son ta rayu da shi har ƙarshen rayuwarta, tana so ta haifi bebinta masu kama da shi da kwarjininsa da yawa. Musamman ma da ta fahimci cewa yana son ta, shi ma so take sai ta ɗaura aniyar canza salonta. Ta bar duk rashin kunya da rashin jin nan a gefe, ta rungumi mijinta ta dawwama faranta masa. Da irin wannan tunanin har wani baccin ya sake ɗaukar ta kafin fitowarsa daga bayin. A cikin kwanakin sosai nutsuwa ya shige ta, don Abbas ya yi proving kansa a kan babu wani alaƙa da ke tsakaninsu da Lisa illa zumunci, sai ya zamana ma har a waya yana haɗa su su gaisa. Da kansa ya sanar da Lisa cewa ai Tima matar shi ce ta sunna, ba wai sistersa kaɗai ba. Lisa ta yi matuƙar mamaki sosai, don ko kaɗan da ta gansu ba ta ji a jikinta cewa matarsa ba ce. Duk kuwa da cewa sosai ta ga dacewarsu, ganin yadda take zuba masa shagwaɓa son ranta kuma yana biye ta kamar yarinya ƙarama. Sai ta bari a kan sister take a wurin shi. Yanzu kuwa da ta ji cewa matarsa ce Fatima, sai ma ta ji ya ƙara burge ta sosai, musamman idan ta tuno yadda Tima ke yi masa sakarci da shagwaɓa kuma ya karɓa mata. Ba kowa ke iya karɓar hakan daga wurin mace ba face cikakken namiji wanda ya san kansa, ya san darajar matarsa. Amma ba ta nuna hakan ya dame ta ba, sai ma ta sanya musu albarka tare da ba su tabbacin kawo musu ziyara idan ta samu lokaci kuma in sun ba ta damar yin hakan. Tana yawan kiran Abbas su gaisa, daga baya ma har da lambar Tima take kira. Don ranar da kanta ta ce Timan ta kira ta da lambarta. A cikin kwanakin da ba su fi 5 ba suka yi sabo da juna, don Tima yanzu ta fahimci abota ce kawai ba komai ba a tsakaninsu. Duk da shi ɗin na yawan tsokanar ta game da Lisan, amma sam ba ta wani reaction, sai dai ta yi murmushi. Lisa ta ɗan girmi Tima kaɗan, don ita 25 to 6 years take, yayin da Tima har yanzu take da 19 years. Amma duk da haka bai sa Lisa kiranta da sunanta ba, don soyayyar da ta fara yi masa sai ya juye ya dawo ta abota da ‘yan uwantaka. Jin Abbas take yi tamkar ɗan uwanta na jini. Takan ce da shi bros, Tima kuwa sister take kiranta, yayin da Tima ke kiranta da Aunty Lisa. Har labarin Hanna take ba ta idan suna waya, ita ma Lisa na ba ta labarin wanda yanzun ma ba ya ƙasar, yana waje. Aunty Lisa na da mutunci sosai, don ko kaɗan ba ta sanya wa ranta ƙiyayyar Tima ba, sai ma ƙara janta a jiki da ta yi. Tana kula da dukkan al'amuranta tamkar sisterta na jini. Abbas kansa na jin daɗin yadda take bi da Tima sosai, hakan ya ƙara mata fada a wajensa. Kuma dalilin kenan da ya sanya shi ma yake girmama zumuncin da ke tsakanin nasu. Satinsa 2 da dawowa Abuja sai ya kira layin Umar suka yi magana a kan zuwa Katsina da ke gabansu. Har suka shirya batun tafiyar ma bai sanar da Tima ba, because da farko bai yi niyyar tafiya da ita ba, amma da kansa kuma daga baya sai ya ga dacewar zuwa da ita ko don cika niyyar marigayi Mahmud ma, tunda da ita ya yi planning zuwa kafin rasuwarsa. Duk da haka sai ana jibi tafiyar sannan ya sanar da ita. Kwana 2 kacal ya ce za su yi a can, don haka ba ta sha wani wahalar shirya musu kaya ba. Da kanta ta zaɓa musu har da shi ma kayan da zai yi amfani da su har su dawo gida. Washegari gidan Umma suka wuce, inda suka yi mata sallama tafiyar tasu da yamma. Da yamman ranar Umar kuma ya iso Abuja, inda ya zo wa Tima da tsarabar sirri daga Maman Amal.
Abbas binta da idanu ya ringa yi, Tima kam idan sun haɗa ido sai ta murguɗa baki ta yi kamar ba da shi take ba. Duk yana kula da ita, kuma ita ma ta san kallon na mene ne, shi ya sa take ta kakkau da kanta gefe. Kamar jira suke Umar ya wuce, sai Abbas ya ce dole sai ta nuna masa abin da ya gani, don bai yarda da wannan sabon salon ƙawancen ba. Haka ya dage a kan shi bai yarda ba sai ya ga mene ne abin da aka kawo mata. Tima kam tashi ta yi da sauri ta koma daga bayan kujera tare da yin baya da hannunta ta ɓoye ledar, sai two-seater da ke falon ya zama tsakaninsu. Tana tsayen ita ma ta ce ai kuwa ba zai gani ba, ai sirri ne aka kawo mata, kuma babu kyau gulma da sa ido. Abbas na jin ta ce gulma da sa idon nan sai ya zabura da sauri zai kamo ta. Ai kuwa ta yi ɗakinta da gudun gaske tana dariya ta shige, da yake shi ne a kusa da ita. Bai kama ta ba kuwa, tana shiga sai ta datse ƙofar har da murɗe lock, sannan ta fara maida numfashi sama-sama. Sai da ta gama sauke numfashin kafin ta tashi ta je ta ɓoye shi inda ba zai ma gani ba, ko da kuwa ta ba shi garin nemowa. Sosai ta ji ƙishin ruwa na damunta, don haka ba ɓata lokaci ta sake buɗe ƙofar ta fito, ta zo ta same shi zaune a kan kujera ya naɗe ƙafafu. Jikinsa ta faɗa tare da furta ruwa. Bai yi wani musu ba ya tashi da kansa bayan ya gyara da kyau, ya je firij ya ɗauko mata ruwan da kofi. Ko da ta tashi ɗin ma sai da ta ɗan huta kafin ta ji ta dawo normal, don tsokana sai ta kalli idanuwansa ta yi murmushi. Shi ma sai ya ce ina kika ɓoye min, wato kin yarda da wasu fiye da ni ko Zara? Sai ta ce ayya yaya, ba fa haka ba ne, kawai dai ta ce ne fa kar kowa ya gani. Gira ɗaya ya ɗage ya ce shi ne har da ni kuma kika yarda? Ai ba komai, idan na gani ai kai ma ka gani ne ko? Cewa ya ni fa kin san ba na son shegin 'yan Lagos ɗin nan, kin manta abin da suka yi miki ko? A hankali ta ce a'a, ban manta ba, ai wannan ɗin daban ne. Ni ne dai ban yarda a nuna min in ga ko mene ne ba ko? Rungume shi ta yi a jikinta tana murmushi. Ta ɗage masa kafaɗa tare da faɗin ba zai gani ba tunda ya koyi gulma shi ma. Yanda ya ga ta dage a kan ba zai gani ɗin ba ya sa dole ya haƙura da ganin. Amma da sharaɗin idan ta yi amfani da wani abun da ke ciki har ya samu nasarar cutar da ita, to ya yi mata alƙawarin har ita kanta ba za ta tsallake wa hukuncinsa ba. Tima ta ce i, ta amince. A kan haka maganar ta ƙare. The next day suka ɗunguma garin Katsina bisa jagorancin Umar, da yake shi ne kaɗai ya san asalin inda suka dosa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.